Balalau aqidan Ahlus sunna ina kanta, kuma yanzu ka ce wai ba dan yaƙi shirka ba, ka ce ba dan yaƙi biɗa ba, ai kai hauka, kai hauka, ka zama haukaci.
حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
A san lokaci ya tafi ba kwata-kwata. Muna ta aiki a shiga mitin kuma. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. A taƙaice za mu yi huɗubar mu gaskiya, kusan za mu yi huɗubar da ba mu taɓa yin ta ba wajen takaitawa, sakamakon ban san ma lokaci ya tafi haka ba, muna ta aiki kuma sannan muka shiga mitin da malaman makaranta na, so wayan tana yanayin da ba za mu san ma kira ba, to shi yasa Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Huɗubar da za mu yi a yanzu yau dai kwanan watan mu na Rabi'ul Thani, hijira wato dubu wato 22, 24 ko 25 ga watan Rabi'ul Thani, hijira tana 1447, wanda ya daidai da 17 ga watan wato Oktoba miladiya 2025. Na yi tafiya na je Kaduna, wadda na samu gayyata daga shugaba Balalau, Allah ta'ala ya ƙara mishi daraja, wadda na tafi can Kaduna. Wannan kuma taro ne na al'ummar musulmi baki ɗaya duka, in banda waɗanda ba a yarda da addininsu ba, irin su masussukatul kazzab, 'yan ƙalaƙato, 'yan tatsine, kafirai arna, su ne kawai waɗanda ba a gayyata ba, da ire-irensu waɗanda mu 'yan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya da ahalus sunna da salafiya duk ba mu yarda da addininsu ba, ba mu yarda da musuluncinsu ba, waɗannan su ne ba su samu zuwa ba. An fahimta? Dukkan ɓangarorin da muke da shi, Izala 1, Izala 2, dukka an taru an haɗu da sauran manya-manyan malamai. So ɗazu nake ɗaukan wayan ɗaya daga cikin manyan malamai da muke da su a ƙasa, wasu daga ciki suna tambaya mun iso lafiya. Ta wannan taro ta haɗa zumunci, kuma kuna jin wata ƙungiya da ake ce mata CAN, ai an santa ko? Ƙungiyan su waye? Na arna ko? To tunda ya zama ƙungiya ce ta arna, manufarsu daidai da yadda Allah ya faɗa ne. Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasara thumma yughlabun. Lalle kafirai suna ciyar da dukiyarsu dan su toshe kafan musulunci, amma Allah ya ce za su yi aikin banza ne, za ta zama hasara a kansu. Sannan Allah ya ce za a yi galaba a kansu. Allah ya sa an zo lokacin. Wato in musulmai ba su tashi sun haɗa kansu irin yadda arna suka haɗa kansu, ƙungiyar CAN ɗin nan da ka sani ta haɗa duk waɗanda suke da saɓani a cikin Kirista na kafurci. In sun tashi suna magana da murya ɗaya ne, to mu ma in ba mu yi magana da murya ɗaya ba, to wallahi da a gama da mu. An gane? Wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi fasadun kabir. Kafirai Allah ya ce ƙulgiya ɗaya suke, suna yaƙan addininku, in kuma ba ku yi irin tasu ba, wallahi sai barna ya faru a tsakaninku, da kuma babban girman musiba sai ya faru. Allah ya tsare mu. To kun ga wannan haɗin kai Da duk waɗanda suke ansa musulunci ansawa ta gaskiya, to ya kamata su haɗa kansu. Ina jan kunnanku saboda ba lokaci, a hirɗinku ku tashi kuna magana akan wannan, ku zama wawaye. Kar ku zama wawaye, ku goya baya akan wannan haɗin kai. Ɗan Tijjaniya ya goya bayan malamansa, ɗan ahalus sunna ya goya baya, ɗan salafiya ya goya baya. An fahimta? Haka ɗan Tijjaniya, haka ɗan Kadiriya, haka ɗan Izala, Izalan Jos ta goya baya, kai ɗan iyayenkan sun goya baya, to 'ya'yan ma ku goya baya. 'Yan Izalan wato ainihin Kaduna su goya baya, a miƙa wuya, a haɗe, a mulmule, a cure, a dunkule, a yi kalma ɗaya. Wata rana a cikinmu ne za a samu wane kai ne shugaban ƙasa, wane kai ne mataimaki. Kuma wallahi ba wanda isa hana, dan Najeriya duk musulmi ne, arnan 'yan kankani ne. Ina fata mun fahimta, akwai alheri a ciki. Ko ba mu fidda shugaban ƙasa a cikinmu ba, wallahi tallahi in aka samu sarkin musulmi ya haɗa kai da shugabannin Ƙadiriya da na Tijjaniya da na Salafiya da na Izala, Izala 1 da Izala 2 suka haɗa suka yi magana ɗaya, dole a canja. Abin da ake so dole a yi, abin da ba a so dole a kawar. Saboda kun san bala'in da take tasowa, in mutum bai je kusa ba ba zai sani ba. Kun san Amerika wai take magana, wai a Najeriya ana musguna wa Kirista, ana ta kakkashe su, ana ta kaza, ana ta kaza. Dole a ba su dama su yi abin da ya kamata su ma na addininsu, a daina hana su. Bush da kansa sai da yi wa'annan furucin da wasu da majalisansu can. Kai ka duba rashin mutunci da ƙaryar tsiya. Ta alhamdulillahi, 'yan majalisunmu duk musulmai ne. Suka ce to wa ake kashewa a Sokoto? 'Yan bandit. Ba mu ba ne? Wanda ake kashewa a Maiduguri ba musulmai ba ne? Wanda ake kashewa a Katsina, Zamfara da sauransu, kewayen Kaduna, duk musulmai ake kashewa. Ga arnan suna nan suna damuwarsu, ga su nan dan fitsara ma cocinsu a kusa da mu yake, ba wanda ya taba su saboda adalcin musulunci. Ta ma gashi abin da suke wannan, ka gane aiki ne suke yi, su sun sani ƙarya ne. Akwai abin da ake nufi da mu ne. To kai in baka da hankali sai ka fito kana sukan wannan. Na sani akwai wasu 'yan kwikwiyo da za su fito suna ƙoƙarin su ce maja maja maja, dabbawawa kenan dai zo yana wannan magana. Wanda ya kafa kyamara ya zagi wanda ya so, ya ci mutuncin wanda ya so. Mu kan sam'an wa ta'an mun miƙa wuya. Kun miƙa wuya ko ba ku miƙa ba? To mun miƙa. Ta haka mu miƙa wuya, Allah kuma ya daidaita mu gaba ɗaya. Allah ya sa muryar musulunci ya dinga tashi, ya dinga furuci guda ɗaya. Allah ya kuma haɗa kan musulunci da musulmai. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. A karo na biyu, abin da nake so in ce shine kowa yana kan aƙidarsa. Ba cewa aka yi kar ka soki wancan aƙidan ba, ba cewa aka yi ni kar a soki aƙidana ba. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, inda Malam Ja'far ya faɗa ya ce in kace ba zan soki bid'a ba da shirka, ya ce wallahi dole in istighfari. Ƙarya ne wannan. An fahimta? Ni yanzu ina aƙida na, aƙidan su wato Sheikh Gumi, aƙidan Jingir Jos, aƙidan Sheikh Balalau, aƙidan Ahlus Sunna, ina kanta. Kuma yanzu ka ce wai ba dan yaƙi shirka ba, ka ce ba dan yaƙi bid'a ba, ai kai hauka, kai hauka, ka zama haukaci. Duk kusanci na da kai a matsayinka na ɗan bid'a, in lokacin bambara wuta ya zo dan bambara ma wuta. Ina fata mun fahimta. Duk kusanci na da kai, ko da a ce kai jini ɗaya muka fito ko tagwaye muka fito da kai, ka sani in dai muka saba aƙida sai na tallata nawa kuma sai na yaƙi naka. Kuma buri na ka bar naka ta haukan ka dawo kanta wata addini ta hankali. An fahimci wannan? Ita ba ta alaƙa da wai maganar in aji aƙida ta, a'a, ba ta alaƙa da wannan. Aƙidan nan tana nan a zuciya, jini ce, ba da mu batta ba har mu mutu. An fahimci wannan? To wannan shine aƙidar mu, ka gane In an ƙare, kowa ya je wajen da ya je ya bambaro wutansa ba tare da ya ci mutunci ba, ya tabbatar da abin da ya tabbata, ya kau da abin da bai tabbata ba. Wannan shine abin da kowa ya fahimta. Amma kowa na da aƙidarsa, eh, kowa na da aƙidarsa, amma ka riƙe naka, ba a ce ka bari ba. An fahimci wannan? Da wannan shine asalin mazhabanmu kuma shine fahimtarmu, kuma taron ba ta ƙunshi wannan ba ne. An gane? Ba ta ƙunshi wannan ba ne. Taron ta ƙunshi haɗin kai ne waɗanda suke kalman, wato wanda suke tutan la ilaha illallah. Kaga kun ƙarasa, ba ita ta haɗa mu ba? To Allah ya haɗa mu, Allah ya daidaita mu. Kuma baki da baki Sheikh Kabiru Gombe ya ce insha Allahu Rabbi zai bayyana a masallacin nan. Ba da nesa ba, ya ce zai mana bazata kuma zai shigo. To ba mamaki ba wata rana shi zai gabatar da huɗuban a nan. An fahimta? Yawwa. To Allah ya ba mu sa'a. Amma da na zuba musu wuta, sai da nije kusa da su na gane mutanen kirki ne. To Allah ya ba mu sa'a. Kuma mutanen kirkin ne sosai. To Allah ya taimake mu. Allah ya sadar da mu da alkhairi. Allah ya haɗa mu da alkhairi. Ɗazuma muke waya da Burhanuddin ɗan izalanku. Mushaidi. To ya ce a isar da 'yan uwa gaisuwa, na ce dan mu je sallah, ya ce a isar da 'yan uwa duk gaisuwa. To Allah ta'ala ya sadar da alkhairi gare ɗaya gare mu, Allah ya taimake mu. Kun san muna tare da 'yan mushaidi, akwai wani aboki na gashi nan shi ma ɗan mushaidi ne. To Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum rahmatullah.